Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da sake haɗuwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Masu kallo, a wannan makon za mu kawo muku tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin kwamishinonin hukumar alhazai ta ƙasa, wato Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa, inda zai bayani akan matakai da hukumar alhazai ta ƙasa ta ɗauka game da sababbin tsare-tsare da hukumar Saudi Arabia ta fito da shi game da aikin umra. Jama'a, a dakace mu.
Tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a cikin shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya, wato NAHCON, ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. To, a yau muna tare ne da ɗaya daga cikin kwamishinoni a hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa. Yallaɓai, barka da zuwa zauren. Mahukuntan ƙasar Saudiya sun fito da sabbin tsare-tsare wanda suka yi kira na Vision 2030, kuma waɗannan tsare-tsare sun shafi harkokin aikin hajji ne da umra. Shin yaya hukumar alhazai ta Najeriya take ɗaukar wannan tsari?
To, alhamdulillah, ita dai hukumomin Saudiya kullum suna tafiya da al'amuransu ne bisa muradinsu. Akwai tsari da suka kawo na tattalin arziki wanda zai haɓaka tattalin arzikinsu da tabbatar musu da ci gaba a ƙasarsu, wanda tsari da suke kira Vision 2030. Shi wannan Vision 2030 ya shafi dukkan fannonin rayuwa na Saudiya. Amma maganar mu anan ita ce abin da ya shafi harkar aikin haji da umra a Najeriya. Da ita haji da umra dole a Saudiya ake yi. Saboda haka ya zama na wajibi mu duba menene yake gudana akan wannan ɓangaren a can Saudiya, mu kuma mu ga ta yaya za mu shiga cikin lamarin mu tafi daidai da tsarin nasu. Tunda ba za mu fishi mu ce a'a, mu yau ba za mu je ba, ko kuma wannan tsarin bai mana ba, mu ba mu karɓe shi ba. Saudiya ƙasa ce mai cin gashin kanta, mai 'yancin kanta, tana da dama ta tsara abubuwanta yadda ta ga ya dace mata. Sai ya rage sauran ƙasashen duniya da suke sha'awar zuwa ƙasarsu su ga cewa sun shiga cikin wannan tsarin. To, alhamdulillahi, ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo Shine sassautawa, a sauwaƙa wa jama'a su shiga ƙasar saboda ko umra ko aikin hajji. Amma a yanzu dai muna batun aikin umra ne. So sun kawo, ɗaya daga cikin tsarin da suka kawo shine an ba wa mutane dama su yi kai tsaye su nemi izinin shiga ƙasar, wato visa, ba tare da sun shiga ko tare da wani a tsakani ba. Kai tsaye za su iya nema kuma su sami visa nan, su kama hanyar su yi tafiyar su ba tare da wani ma ya sani ba. Misali, ke ɗin nan yanzu in kina so ki je umra, za ki iya ɗaukan wayar ki ta hannu, ki amfani da ita, ki gabatar da buƙatar ki cewa kina so ki je umra a lokaci kaza, lokaci kaza, ga irin abubuwa hidimomi da kike buƙata, ga irin hotel da kike buƙata, ga irin mota da kike buƙata da dai sauransu, ga kuma farashin kowanne za ki gani, za ki zaɓi wanda kike so da farashin, sannan kuma ki amfani ta wayar taki ki biya wannan kuɗaɗe, sannan sai a baki visa. A wayar ki za ki ga visa ɗin, ko ki sa ta ki buga ta ta fito fili, ko kuma ki bar ta a cikin wayar ki kawai, ki ɗau jakar ki ki tafi airport, ki shiga, ki je ki shiga jirgi, ki tafi abinki ba tare da wani ya san ma me ke faruwa ba. Amma a yanzu tsarin da muke da shi a Najeriya, duka wanda zai je Saudiya yakan bi ta hannun kamfanoni ne masu zaman kansu, agent. Su suke yin visa, su sama maka visa, su sama maka masauki da komai da komai, su baka takardarka, ka shiga jirgi ka tafi Saudiya. To kaga akwai wasu a ciki a tsakani. To yanzu su Saudiya, saboda suna so su ƙarfafa mutane su je, suna sauwaƙa komai da komai a je. To sauƙin nan yana da matsala. Su a wajensu daidai ne, amma a sauran ƙasashen duniya akwai matsala. Matsalar kuma, misali, su kamfanoni masu zaman kansu da suke cikin wani harkar shekara da shekaru, in abin ya ci gaba, ba su da wani mahimmanci kuma ba su da wani tasiri, ba wata rawa da za su taka. Saboda haka ta dole su rufe ofishinsu, ba su da wani aikin yi. Su da ma'aikatansu duka sun zama na ba su da aikin yi kenan. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Hukumar alhazai ta ƙasa tana ba su lasisi a wannan kamfanoni don su rinka ayyukansu, kuma ana sa ido a ga cewa sun yi ayyukan nasu bisa tsarin doka. To idan har za mu bari abu zai zo a kawar da su, to in an kawar da su, kin ga ba su kenan. In ba su, kuɗin da muke samu na shiga daga wajensu mu ma kuma ba shi kenan. Kuma uwa uba ga rundunar marasa aikin yi ta ƙaru, kuma ga matsalolin da haka ɗin ka iya haifarwa a ƙasa.
To waɗanne matakai kuke ɗauka game da wannan tsari a nan hukumar alhazai ta Najeriya?
To a ɗaya daga cikin abin yi ɗin shine muna duba yiwuwar wani tsari da muke so mu kawo wanda zai tabbatar da cewa kamfanoni masu zaman kansu ɗin nan sun ci gaba da gudanar da harkokinsu ba tare da an toye kuzarin shi maniyyaci ba. Maniyyaci zai iya ɗaukan wayarsa kamar yadda Saudiya ta ba da dama ya nemi visa ɗinsa ya tafi. Amma zai yi ne ta cikin wani tsari da muke so mu kawo, wanda tsarin zai sami duka labaru a kan shi, kuma zai yi hulɗa a cikin wayar tasa da kamfanoni waɗanda za su sa ido su ga cewa an sama masa masauki da mota da komai, da kuma kamfanoni a can Saudiya waɗanda za a haɗa kai da su a tabbatar an masa hidima. To in an yi haka, shi ma ya zo sauƙi ne a gare shi, kuma haka ɗin zai ba mu dama mu ma mu san me yake faruwa. Amma in kawai zai ɗau wayarsa ya yi ya tafi abinsa, mu ba mu sani ba, kamfanoni masu zaman kansu ma ba su sani ba, hukuma ba ta sani ba, ba wanda ya san me ake ciki.
Don haka yanzu me wani mataki kuka ɗauka?
Oh, so yanzu shine matakin muna akwai kamfani na Najeriya wanda ya zo ya tunkare mu da tsari wanda kuma mun auna ta mun gani a cewa za mu iya shiga cikin wannan hidima yadda za a kare muradun shi Alhaji, Kuma su ma kamfanoni masu zaman kansu a kare musu muradunsu, sannan abubuwa su tafi yadda ake so ba tare da an samu cikas ba. A shi wannan tsarin shine zai ba da dama hukuma za ta san duka wanda suka fita zuwa Saudiya da sunan aikin umra, kuma yaushe suka dawo, duka za a sani. Kuma shi wannan bayani yana ɗaya daga cikin nauyin da doka da ta kafa hukuma ta ɗora mana. Ya zama lalle cewa mu san su waye suka fita zuwa umra ko zuwa aikin haji, kuma meye bayanai a kansu, kuma yaushe suka dawo. A yanzu ba mu da wannan tsarin su waye suka je umra, yaushe suka tafi, yaushe suka dawo. Amma muna da masu zuwa aikin haji, yaushe suka tafi, yaushe suka dawo, amma ba mu da masu tafiya umra. So in an kawo wannan tsarin zai ba mu dama mu samu wannan, mun cika sharuɗa da aka ɗora mana. Kuma su kamfanoni masu zaman kansu su ma sun samu abin yi. Kuma shi Alhaji an sa ido akan hidimar da ake masa, an tabbatar ba a ƙware shi ba, ya samu duka abin da aka masa alƙawura an ba shi. So wannan tsarin shine muka samu kamfani mai zaman kansa wanda ya zo tunkare mu da shi, muka auna muka gani. Shi ma kamfanin nan na Najeriya ne, shi ma yana yi ne da haɗin gwiwa da wani kamfani da yake can Saudiya da zama. To shi wannan kamfani ba mu karɓi bayanin kai tsaye ba, sai da muka haɗa shi da hukumomi na tsaro su tantance shin wannan kamfani ya cancanci a hulɗa da shi mai mahimmanci irin wannan. Don kar ya zama na jama'a sun sa kuɗaɗensu za su je umra, ya zama na abin akwai shiririta a ciki, kuma hukuma ta shiga ciki. So an tantance su, an gamsu da su. Shi kamfani na can Saudiya wanda suke haɗa kai da kamfani na Najeriya don a tabbatar da wannan tsarin, shi ma mun tattaki daga nan mun je har Saudiya. Mun je mun ga wurinsu, mun ga muhallinsu, mun ga kayan aikinsu, mun ga tsare-tsarensu. Ba ta tsaya a nan ba. Su ma hukumomin Saudiya sai da muka je su ba mu shaida da tabbaci akan wannan kamfani. Mun je mun sami mataimakin minista mai kula da harkar aikin umra a can Saudiya. Shi da tawagarsa sun karɓe mu, sun martaba mu, kuma sun tabbatar mana akan cewa shi wannan kamfani wanda ake kiransa Hulul Umra a kamfani ne sahihi mai nagarta, kuma sun amince a duk wata hulɗa da za a yi da shi. Sun ba mu wannan tabbaci. So mun gamsu idan aka yi wannan tsarin, insha Allah za a samu biyan buƙata.
To yaya batun shigo da masu ruwa da tsaki a game da wannan tsari yake? A wane mataki kuka fara ɗauka game da shigo da masu ruwa da tsaki a ciki?
Tun da jama'a muke yin aikin nan, so sai muka ga akwai buƙatar a tattauna duk masu ruwa da tsaki akan wannan harka ta ɓangare daban-daban, a gayyato su, a gabatar musu da wannan tsarin, a ji ra'ayinsu. Su kamfanoni masu zaman kansu na 'yan jirgin yawo ɗin da jami'o'in tsaro, har da su immigration, su babban bankin Najeriya da sauransu, duk ma'aikatu na gwamnati wanda suna da nasaba da fita da shiga da fitar jama'a, hukumomin tsaro, duka an gayyato su, an aika musu wannan tsarin su yi nazarinsa, sannan su zo mu zauna. An aika musu kuma jiya alhamdulillah mun zauna da su, sun ba mu ra'ayinsu ɗaya bayan ɗaya akan abubuwan da suka fahimta. Kuma an yi musu alkawarin za a yi la'akari da su duka shawarwari da suka gabatar, za a sake dubawa, a sake duba wannan proposal ɗin, tsarin da aka kawo ɗin, sannan a sake zuwa a zo a zauna a tantance ta, a gamsu ta zama tsari wanda kowa zai goyi bayansa, kuma za a samu sauƙin gabatar da shi, sannan a nemi amincewar gwamnati kafin a fara gabatar da shi.
To shin wane irin alfanu ko akasinsa za a samu game da wannan tsari kenan?
Eh, akwai alfanoni da dama a ɓangare-ɓangare. A misali, kamar yadda na faɗa miki, doka da ta kafa wannan hukuma ta ɗora mana nauyin cewa ya zama wajibi Cewa muna da tsari wanda zai rinka nuna mana duk wanda ya fita daga Najeriya ya tafi da sunan umra a Saudi Arabia, muna da bayani a kansa, yaushe ya tafi kuma yaushe ya dawo, waye ne shi, ina ne garinsu, menene menene da sauransu. A yanzu ba mu da shi. Tun da aka kafa wannan hukuma ba a iya an yi ba. So akan umra, amma akwai tsari akan aikin haji, amma akan umra babu. So wannan zai ba mu dama hukuma ita ma ta sauke wannan nauyi da aka ɗora mata. Na biyu, shi Alhaji uwa uba. A yanzu tsakaninsa ne kawai da kamfanoni masu zaman kansu. Kuɗi nawa suka karɓa a wajensa, wani irin alƙawura suka masa, me za su bashi, me za a yi masa, wace irin hidima za a yi masa, wannan tsakaninsu ne. Amma in ta wannan tsarin zai ba da dama a sa ido a tabbatar duk abin da aka masa alkawarin nan ya same shi kamar yadda ya biya kuɗinsa. So ba zai biya kuɗi dugungum ya samu biyan buƙata kuma kalilan ba. So dole abin da aka mishi ya zama daidai da kuɗin da ya biya, an kare masa muradinsa kenan. Ita kanta hukumar Najeriya wajibi ne ta kare muradun duk ɗan ƙasa a ko'ina yake a faɗin duniya. In sun fita sun tafi Saudiya da sunan umra, wasu sukan yanke hukuncin su ba za su dawo Najeriya ba, za su tsaya su yi wata harkarsu. A cikin wani lokaci akan tara su a kama su a dawo da su Najeriya cikin walakanci. To wannan yana bakanta wa hukumomi rai. Irin walakanta su da ake yi, ba wanda yake so haka. To a wannan tsarin zai ba da dama a san cewa wane ya fita rana kaza, ya dawo rana kaza, wane ya makale har lokacin adadin da aka ɗauka masa ya ƙure bai dawo ba. To in ya haka me za a yi? Shi wannan kamfani da yake Saudiya, shi kuma hakkinsa ne ya haɗa gwiwa da ma'aikatar kula da aikin hajji ta Saudiya a san yadda za a zaƙulo wannan mutum a dawo da shi ba tare da an sami tangarɗa tsakanin dangantakar Najeriya da Saudiya ba, wanda a yanzu ana samu mutane sun ɓace, akan rubuto a sanar da hukuma, a nuna ɓacin rai, dole a yi ƙoƙarin a dawo da su. In su suka kamo su, kamo su, su kawo su cikin walakanci. To wannan duka kinga za a iya kuɓuta daga wannan. Yes. So akwai fa'idoji da dama. Kuma su kansu kamfanoni masu zaman kansu a yanzu, bisa wannan tsarin da aka kawo, in an bar shi ya ci gaba haka, ta za su zama ba su da aikin yi, ba su kenan. To amma a wannan tsarin an kare musu muradunsu, za su ci gaba da hulɗarsu kuma suna samun kuɗin shiga ta cikin wannan, kuma ana sa ido, komai yana tafiya bisa tsari. So su ma wannan ci gaba ne a gare su.
Shin yaya kamar kamfanoni masu zaman kansu na jiragen yawo suka karɓi wannan tsari kenan? Ya karbuwarsa yake a gurinsu?
To kafin ma mu gayyato sauran hukumomi na gwamnati su zo a tattauna, su kamfanoni masu zaman kansu mun zauna da su ya kai sau biyu. Wannan shine karo na uku da muka zauna da su. Amma kai su mu da su mun zauna ya kai sau biyu ana tattauna, kuma ko a kowane lokaci suna nuna goyon bayansu. Ai muradunsu ake karewa su ma. In ba yi wani yunkuri kamar haka ba, ƙarshen ta ai za su kasance ba su da aikin yi. Saboda haka taimakon su ma ake yi kenan in aka kawo wannan tsarin. So suna goyon bayan abin al'amarin ƙwarai da gaske. Sai dai in akwai wani ƙorafe-ƙorafe da suke da shi, da inda suke gani za a iya suka hango cewa za a iya samun matsala, duka sun ba da shawarwari kuma ana duba shawarwarin.
To zuwa yaushe ne kamar za ku fara aiki da wannan tsari da kuka bullo da shi?
Eh, to a yanzu ba zan iya ce miki ga lokacin da zai fara aiki ba. An kawo, an gabatar da ƙuduri, an saurari ba'asinsu, kuma za a sake zama a sake tantancewa a gamsu an samu sahihin tsari kafin a sanar da hukuma, ita kuma hukuma ta ba da amincewarta kafin a ce za a aiwatar da shi. So ba wanda zai iya ce miki ga tatriban lokaci da za a yi wannan al'amari.
Ganin cewar wannan tsari na harkar neman biza tsari ne na batun yanar gizo, kuma mafi akasarin Maniyatanmu ko mahajjatanmu a Najeriya daga karkara suke. Shin wane mataki za su ku ɗauka dangane da wayar musu da kai kenan?
Duka abu ne da ya shafi ilmantarwa. Mu kanmu a nan hukumar alhazai ta ƙasa ba barci muke ba. Muna da tsari da muke la'akari da me ke faruwa a Saudiyya a kullum. Wane canje-canje suke kawowa, wane tsare-tsare suke kawowa. Muna duba su, muna la'akari da su, muna ganin to ta ina za mu ɓullo don mu ci gajiyar canje-canjen da suke kawowa. Muna da kwamiti na musamman da yake sa ido, yake ba da shawara, yake faɗakar da hukuma ga fa abin da ake ciki, ga abin da ake ciki. Na biyu kuma, shi al'amari na ci gaba na yanar gizo abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya. Duk duniya yanzu an karkata ne wajen wannan harka. Su ma Saudiyya abin da suke tunƙafo da shi kenan. So mu ma ya zama na wajibi mu ga cewa ba a tafi an bar mu a baya ba. So a yanzu haka tsare-tsare da muke da shi a nan hukumar alhazai ta ƙasa duka ana ta canja shi, yana komawa ta wannan tsarin. So with time, insha Allahu, komai namu zai zama cewa mun yi digitalizing kamar yadda su ma Saudiyya suke tunƙafo da shi, mu ma za mu yi tunƙafo da shi. So su mutane da suke karkara, na farko suna buƙatar wayar da kai, mu ci gaba da musu bayani ga irin canje-canje da suke faruwa, ga irin matakan da muke ɗauka, kuma ga dalilinsu, ga fa'idarsu. Idan ana sanar da su za su fahimta. A cikinsu akwai masu ilimi wanda za su iya amfani, kamar yadda na faɗa, da wayarsu ta hannu su ma su nemi visa su kai tsaye. Akwai wayanda sai an taimaka musu. Akwai, to kin ga wanda za a taimaka musu ɗin nan, su kamfanoni masu zaman kansu su ma suna da rawar da za su taka a cikin wannan tsari. So su ma da ma'aikatansu waɗanda sun ƙware akan al'amarin yanar gizo ɗin. Saboda haka komai zai tafi mana da sauƙi insha Allahu.
To wani kira ne kake da shi ga 'yan Najeriya, a musamman ma dai maniyata aikin umra a wannan lokaci da muke ciki?
Shi sha'anin umra abu ne wanda ake yin sa a kowace rana a duk shekara. Saɓanin kamar aikin hajji wanda sau ɗaya a shekara ake yi. Amma aikin umra kowane lokaci, kowane rana ana kai. Mutane suna fita, suna zuwa, suna dawowa. So abin da mu muke yi yanzu a nan so shine mun zaɓi lokatai da aka fi zuwa aikin umra don mu tabbatar da sa ido, mu ga cewa an kare muradun duka maniyyata 'yan Najeriya a nan Najeriya da a can Saudiyya. To kiran da muke yi a nan shine a duk lokacin da suka samu kansu sun yi niyya za su je, su yi ƙoƙari su bi ta kamfani wanda yake da lasisi, wanda hukumar alhazai ta ƙasa ta ba shi lasisi. Akwai mutane waɗanda shekara da shekaru suna cikin tsarin amma ba su da lasisi. To wasu akan samu matsala da su, akan samu batun damfara da dai sauransu. So shine kiranmu, duk wanda zai je umra ya ƙoƙari ya ga cewa ya bi ta hannun kamfani wanda yake da lasisi. Sannan kuma lokacin da muka ɗauka na sa ido, muna tura jami'anmu airport a nan Najeriya, muna tura su a can Saudiyya, muna tura su a hotels, suna zuwa suna bi, suna ƙididdiga su tabbatar hotel ɗin da aka kai su ana yi musu hidimar da ta kamata, kuma ba a walakanta su a airport ba, kuma a nan Najeriya ma ba a kawo su an zubar da su kamar da ake shekarun baya can ba. So muna sa ido, so muna neman su rinƙa ba da haɗin kai. Duk wanda yake da kuka ko yana da wani ƙorafi, muna ba da telephone number, muna sanarwa su yi amfani da wannan damar su kira waya, za a amsa musu, su faɗi ƙorafinsu, za a bi kadinsu ko a can Najeriya ko a nan Najeriya ko a can Saudiyya insha Allah.
To da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da ɗaya daga cikin kwamishinoni a hukumar alhazai ta Najeriya, wato Alhaji Abdullahi Magaji Harɗawa.
Yallaɓai, mun gode da zuwa zauren.
To, ma godiya muke.
To, a madadin dukkanin sauran abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa sai a tare mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Alhamdulillah, jama'a, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.